Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Sunana Basiru Ibrahim Garu, ina tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, da fatan an yi sallar Juma'a lafiya.
Malam Nura, ya Juma'a, ya kuma yanayi na zafi?
Kasan bayan zafi, babban yanayi da fi damun al'umma shine batun ƙarin ko kuma cire tallafin man fetur da farashin sai ƙaru har ya jawo abubuwa da dama yanzu sun ƙaru.
Tun bayan tabbatar da ƙarin litar man da a sakamakon furucin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi a jawabinsa na farko cewa batun tallafin man fetur fa al'amarin ya dagulewa 'yan Najeriya, ganin cewa yanzu layukan mai da kuma gidajen man sun riga sun ƙara kuɗin mayin, wani har yakan kai 550, yayin da wasu kuma sukan saye shi 540.
Kasan an ta kai ruwa rana kan batun cire tallafin man fetur ɗin nan a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta gabata, har ake ganin cewar an sha kai ruwa rana tsakanin ƙungiyar ƙwadago da sauran ƙungiyoyi masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, musamman kan batutuwan da suke jawo ƙaruwar farashin kayayyakin masarufi da ƙaruwar kayayyaki ko kuma kuɗaɗen zirga-zirga da sauran batutuwa da ake ganin suna da alaƙa da wannan batun cire tallafin man fetur ɗin. Kasan kusan a iya cewar dama a kasafin kuɗi da shugaba Muhammadu Buhari a gwamnatin sa da ta gabata, wato tsohon shugaban ƙasa kenan, da ya sa a kasafin kuɗi dama an ci babu batun tallafin man fetur na duk da ana kai ruwa rana akan batun cirewa ko kuma akasin haka. Amma a kalaman sabon shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya fara ne da batun cewar tallafin man fetur ɗin nan fa ya tafi.
Dama wai Bahaushe ya ce ya lafiyar kura ma bare ta zawayi. Kafin batun janye tallafin man fetur ɗin, dama fa Najeriya tana fama da mashasharar tattalin arziki kuma da kasuwanci, duka amura sun tsaya cak tun lokacin da aka ce an janye wannan tallafi na man fetur. Baya da tsegun gumi da gutsuri-tsoma da kuma karkata kai da zantuka da al'ummar Najeriya suke yi cewa fa dama fa sai da suka riga gaya wa 'yan uwansu cewa kada a ƙara zaɓar jam'iyyar nan ta APC.
Amma a cikin dalilan da shi sabon shugaban ƙasa ya bayar, ya ce akwai yiwuwar a yi amfani da waɗancan kuɗaɗe domin samar da ayyukan more rayuwa ga al'ummar Najeriya, kasancewar waɗannan kuɗaɗe na tallafin man fetur ba kasafai suke zuwa hainin talaka ba ko kuma talaka na more su yadda ya kamata. Kasan abin da yake sawa ko kuma jawo batun wannan tallafin man fetur ɗin nan yake shafar al'umma da dama shine kasancewar man fetur ɗin nan yana da alaƙa da abubuwa da dama. Idan kai magana kayan masarufi, ana ɗauko su a mota da zirga-zirgar su, idan kayan gona ne da sauran batutuwa da ke da alaka da haka, wanda ake ganin cewar hakan zai taimaka waɗannan kayayyaki su ƙara tsada.
Har wasu daga cikin talakawan ma, Nura, suke cewa su gwara a bar a ci gaba da ba da tallafin man fetur ɗin, tunda batun ma da ake cewa kamar kuɗaɗen da za a yi amfani da su wajen inganta rayuwa, suna ganin sau da dama gwamnati takan fito da wasu batutuwa da za ta ce ta yi ne domin ta sauƙaƙawa talakan Najeriya, amma za ka ga mai zazzaɓin daban, mai shan maganin daban, kawai ana abun ne daga kwanji sai gwiwa.
Yayin da a gefe guda kuma wasu ke ganin cewar dambu ne fa yawa baya jin mai, duk iya ƙoƙarin da ake, adadin al'ummar da ake da su a Najeriya, akwai abubuwan da ba lallai ne idan an yi irin wannan abubuwan ya same ka ba, duk da cewar wasu abubuwan ana samun kurakurai da kuma ƙalubale musamman wajen tsara su da aiwatar da su yadda ya kamata.
Har ma ƙungiyar ƙwadago ta yi barazanar tsunduma yajin aiki matuƙar dai ba a daidaita kan batun ƙarin wannan farashin litar man fetur ba a Najeriya.
Wannan batun yajin aiki da ta barazana, ta ji za ta fara tsunduma yajin aikin ne a ranar Laraba ta mako mai zuwa domin nuna fushinta kan halin matsi da 'yan Najeriya suka shiga cikin waɗannan 'yan kwanaki da cire batun wannan tallafin man fetur. Kasan hakan ya jawo kusan a jihohi sababbin gwamnati da kuma gwamnati da suka koma sun kafa kwamituttuka daban-daban, wannan kuma ko a nan jihar Jigawa gwamna Alhaji Umar Namadi ya kafa wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin tsohon kwamishinan noma na jihar Jigawa Kanal Muhammad Alhassan mai ritaya, wanda zai sa ido domin ganin waɗannan batutuwa na batun ƙarancin man fetur da matsalolinsa sun kau, duk da cewa ya rantsar da wannan kwamiti kuma kwamiti ya fara aikinsa.
Malam Nura, amfanin kafa wannan kwamiti, sau da dama akan yi kukan cewa jihohi suna karɓo kasan mansu daga depot na mai, amma akan karkatar da shi a tafi da shi wata jihar a yi fasa ƙwaurinsa. To nake ga wannan kwamiti matuƙar dai zai yi aikin yadda ya kamata, Nura, batun ƙarancin man fetur da kuma halin kaka na kayi da al'ummar jihar Jigawa za su shiga, za a iya cewa zai zo musu da sauƙi matuƙar dai wannan kwamiti ya taka rawar da ya kamata.
Dama ka san kusan jihohi da dama, musamman akwai jihohin da ake ganin irin waɗannan matsala ta fi shafa, jihohin da ke da alaƙa da harkoki na kasuwanci, zirga-zirgar kaya da sauran batutuwa na zirga-zirga ta cikin gari, ƙananan ababen hawa da manya, da kuma yadda ake zirga-zirga irin waɗannan abubuwa, wanda ake ganin cewar abubuwa fa za su ƙara tsada, tsadar da za ta shafi wasu zirga-zirgar ma a irin ababen hawan su dole za ta taƙaita, ma'ana zai zamanto cewar idan ba ta zama wajibi ba dole za a haƙura, yayin da a gefe guda kuma waɗanda suke hada-hada harkokin kasuwanci abubuwa da dama fa za su samu koma baya.
Amma har ya zuwa wannan lokaci talakawa na jefa ayar tambaya cewa daga wancan furici kawo yanzu su tuni masu gidajen mai da kuma 'yan kasuwa suka ƙara farashin kayayyakin su, saɓanin suna ganin cewa har ya zuwa wannan lokaci babu wata mota da ta kawo sabon mai ko gidajen mayukan da ake sayarwa, amma su tuni sun yi ƙarin. Sau da dama idan aka yi ƙari, Malam Nura, koda da an zo an daidaita, za a ga farashin baya dawowa daidai da farashin da aka san shi a baya.
Dama irin waɗannan zarge-zarge da al'umma kan shayi musamman kan wasu daga cikin gidajen man nan shine batun in an sami irin wannan matsala, wasu na cewar ko labari suka ji akwai yiwuwar mai zai ƙara kuɗi suka rufe, wato sai an samu ƙarin kuma sai su ɗura ba tare da kawo sabon mai ba. Amma a iya cewar fa ka san abin nan da Hausawa ke cewa fa bawa da bakinsa wuyar siyuwa da shi, duk da cewar su ma sun sha magana cewar irin waɗannan ɗawainiya da suke sha wajen siyo man da kuma kuɗin dakonsa da wasu abubuwa da suke kashewa kafin su kawo shi gidajen man na ɗaya daga cikin dalilai da ke sa suna ɗaukar irin waɗancan matakai a irin waɗannan lokuta.
Malam Nura, addu'ar mu Allah ya kawo mana mafita dangane da wannan matsala ta janye tallafin man fetur a Najeriya.
Ina ganin tunda ana ganin wannan batun tallafin man fetur da aka cire kusan shine babban batu da ya ɗauki hankalin al'umma a nan jihar Jigawa da ma ƙasa baki ɗaya. Ina ganin mu koma kan batun tun bayan kammala shan rantsuwa da shugaban ƙasa da gwamnoni, ake ganin hankali kuma ko kuma hankula sun karkata kan batun mukamai da ake wasu daga cikin gwamnoni suka fara, da har shi kan shugaban ƙasa ma tuni ya fara fidda waɗannan sunaye.
Batun naɗin mukaman koda a nan jihar Jigawa ma tuni gwamna Malam Umar Namadi Ɗanmodi ya sanar da sakataren gwamnati da kuma shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Jigawa da wasu sauran naɗe-naɗe da suka biyo baya.
Kasa a cikin waɗannan naɗe-naɗe akwai naɗi da ake ganin cewar zai tafi da matasa, musamman kan batun hukumar nan ta tallafa matasa da samun musu da ayyukan yi, da ake ganin yana ɗaya daga cikin mukamai na farko-farko da ya fara bayarwa, musamman kasancewar alƙawura da ya ɗauka na tafiya da matasa da kuma ba su gudunmuwa.
Malam Nura, ka san a nan jihar Jigawa ana ganin matasa sun ba da gudunmawa wajen kafuwar wannan gwamnati ta jam'iyyar APC 100%, yayin da kuma ana fama da marasa aikin yi da kuma masu zaman daɓaro. Nake ga hakan ce ta bawa Malam Umar Namadi Ɗan Modin fitowa da wannan ma'aikata domin ta rage waɗancan masu zaman banza da kuma samar da ayyukan yi ga matasa.
Wannan shine yanayi da ake ciki kawo yanzu, musamman a jihohi bayan rantsar da gwamnoni da shi kan shi matakin shugaban ƙasa. Ka san a iya cewar an kammala fa yaƙi na batun yaƙin neman zaɓe, an samu nasara. Abin jira a gani a kwance kulli a raba irin waɗancan ganima ta samun nasarar zaɓe, kowa ya ga irin rabon da ya kamata ya samu.
To Malam Nura, shi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yau ya sanar da naɗin shugaban ma'aikata da kuma sakataren gwamnatin tarayya.
Yayin da kuma sanarwar ta tabbatar da George Akume a matsayin sakataren gwamnatin tarayya.
To Malam Nura, kaga za a iya cewa ita ma matakin ƙasa ta fara motsawa, yanzu ne za a iya ganin cewa ina wannan gwamnati ta karkata. Kasan akwai 'yan jam'iyyar hamayya da tuni sun fara fitowa suna cewa akan iya gane kan gadon gwamnati daga kwanaki 100 da za ta yi a kan karagar mulki.
Wato a nan za a fara auna ƙoƙarinta ko akasin haka, za ta cika alƙawuran da ta ɗaukar wa al'umma ko kuma akwai akasin haka. Waɗannan kusan su ne batutuwa ko bigire na farko da za a fara auna ina ita gwamnatin ta karkata. Wasu suna ganin cewar waɗannan kwanaki akan shafe su ne tare da turka-turkar waye aka naɗa, an naɗa wani bai daidai ba, wasu kuma an naɗa su ne saboda ba su cancanta ba, da sauran abubuwa da ake ganin ba a raba su da kowace irin zaɓaɓɓiyar gwamnati.
Ka san abin da ya jawo gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙalubale kenan a 2015, rashin naɗa mukamai da wuri, sai da aka yi ta jan kafa yayin da su kuma al'ummar ƙasa suka kagu da a waɗancan naɗe-naɗe. Daga baya kuma bayan an yi al'amura suka cinkushe musu, suka kasa gudanar da abubuwan da al'umma suka tsammata.
Shine ta fara samun ƙalubale da turjiya daga al'ummar wannan ƙasa, har ta kai an cinye zango na farko ba tare da al'umma sun ga abubuwan da suka tsammata ƙarƙashin ƙunshin gwamnatin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba.
Kasan irin waɗannan abubuwa ko batutuwa na ɗaya daga cikin abubuwan da masana ke ganin cewar ga dukkanin wanda ya fito takara zai fito da manufofinsa, akwai buƙatar ya yi la'akari da irin makamai da kuma waɗanda zai tafiya da su, ba sai an kammala kaiwa ga nasara ba har an rantsar a zo kuma a dinga cikumar ɗan waye za a tafi da shi, waye kamata, waye zai aiki kaza da sauran batutuwa da ake ganin cewar matuƙar irin waɗancan mukamai ba a ware su ba, musamman manyan mukamai da an rantsar da gwamna ko kuma shugaban ƙasa zai fidda su, suke da muhimmanci wajen gudanar da harkokin mulki. Kasan akwai jihohi da dama daga kusan bayan kwana ɗaya da rantsar da su tuni suka fidda waɗannan muhimman sunaye, duk da cewar wasu daga ciki ma waɗanda suka rantsar ko kuma suka naɗa sun ma fara aiki, har ma an fara samun nasarori kamar yadda bayanai suke ta ambatawa.
To Nura, kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a matakai daban-daban na ci gaba da sauraron ƙararrakin da aka shigar gabanta.
Ko da a nan jihar Jigawa ka san matini wannan kotuna suka fara gudanar da wannan shari'a da aka shigar musu, musamman ma kan kujerar majalisar wakilai na Birnin Kudu da Buji da kuma mazaɓar Gwaram.
Ko da a wannan rana ta Juma'a ma kotun sauraron ƙararrakin zaɓen da ke nan Dutse ta ci gaba da zaman jin ƙarar da jam'iyyar APC da wanda ya mata takarar majalisar wakilai na ƙaramar hukumar Gwaram ta shigar gabanta, wato Honorable Isa Idris, bisa ƙalubalantar nasarar da jam'iyyar NNPP ta samu a wancan zaɓe.
Kasan suna karar hukumar zaɓe da jam'iyyar ta NNPP da wato Honorable Yusuf Shitu Galambi ne kan nasarar da aka bayyana Galambin ya samu, da cewa lamarin yana cike da kurakurai.
Yayin zaman kotun na yau mai alkalai uku kusan ta kammala jin hujjojin masu ƙara da kuma kariya daga waɗanda ake ƙara, har ma ta ɗage zaman zuwa 4 ga watan Yuni mai kama, wato watan gobe kenan idan Allah ya nuna mana.
Bayan kammala zaman mun yi ƙoƙarin jin ta bakin lauyoyin kowane ɓangare, amma hakan ya ci tura. Amma dai mun samu lauyan hukumar zaɓe Barista Tajuddin Finsho wanda ya mana ƙarin haske kamar haka.
Karar da an shigar da shi tun wannan aka shigar da kwanakin ba aka fara jin kara. Sun kira shaidun nasu sun rufe kes sun kuma nawa ina wakiltar INEC ne kira shaidun namu kuma mun rufe kes sun kuma da ake kara da fasit ɗinsa su ma sun kira shaidun sun. Yau din da aka zo na an daga zuwa za a dan ba mu dan lokaci jawabi na ƙarshe. Daga jawabin na ƙarshe kuma za mu dawo 4 ga watan Julai, wato 4 ga watan gobe kenan. A lokacin za mu zo mu yi abin da ake cewa adoption ɗin jawabinmu na ƙarshe. Sannan kuma sai a daga zuwa hukunci kuma.
Zuwa yanzu kamar kusan shaidu sun gabata kenan?
A shaidu sun gabata, kowa kira shaidun, sun kira shaidun nasu, kuma mun gani da INEC ta kira nata, a kuma su shi wanda ake fati din sa NNPP din kowa shi ma dole da ya kira nasu. Shi nasa ne ya gama mayo ya kira shi biyu, na kira guda ɗaya na manta su ma sun kira wajen bakwai ko fiye da haka suka kira shaidu, kowa kira shaidun sa ne. Saboda haka daga nan kuma dama aka gama kiran shaidu sai ya jawabi na ƙarshe. Inda yake za mu zo cikin jawabin za mu zo mu gamsa, kowa zai zo ya gamsa da kotu akan abin da yake kirari a cikin takardar kara mu su ƙarfafa kara su, mu kuma mu musanta cewa to kara ma bai kamata a saurare su ba haka.
Barista Tajuddin AA Finsho kenan, lauyan hukumar zaɓe mai zaman kanta.
Bayan muna kan wannan batu mu leƙa jam'iyyar hamayya ta PDP, inda a wannan rana na Maliya Mai Nama Galadima ya zo domin yi wa junansu murna bisa kujerun da suka samu a ƙarƙashin jam'iyyarsu ta PDP.
'Yan Jigawa murnar wakilai da suka yi sa'a da suka ci zaɓe a jam'iyyar PDP a Jigawa Santaral. Saboda haka su daure mutanen Jigawa Santaral su yi musu addu'a. Duk saƙon da Tinubu ya ba su, in Allah da cikin ikonsa za su kawo mutanen Dutse da Kyawa Ɗahir Madaki zai kawo. Mutanen Jigawa Santaral Local Gamman bakwai zanna zai kawo, domin su ne wakilai na haƙiƙa na PDP a jihar Jigawa.
To sauran kuma da ake ganin su ma wakilai ne da ba jam'iyya ɗaya kuke ba, mai yasa ba aka yi magana kansu ba?
Wa'annan ai lokacinsu ya riga da ya ƙare. Saboda haka muke kira yau idan ka duba a jihar Jigawa, yau idan ka duba a jihar Jigawa, in ka duba ɓangaren 'yan fansho wani ya zo ya taɓa kuɗin. Saboda haka muna kira da mai girma gwamna ya bincika hakkin 'yan Jigawa, ya tabbatar a zo a sa wannan kaya na 'yan fansho da aka taɓa kuma a ringa biyan su.
Kai fa ka ce waɗancan ba jam'iyyar ka suke ba, amma kana shigo abin da ake ganin bai shafi jam'iyyar ka ba.
Yo aini ɗan jiga ne ko mu wakilai na al'umma wanda in ba a yi musu daidai ba za mu zo mu faɗa. Saboda haka jam'iyyar PDP Muna da matasa irin su TJ daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wanda yake wannan wakili ne na Rosi, kuma iya miƙa wannan saƙo da saƙon godiya daga gurin Rosi, wanda yake duk wanda yake ƙaramar hukumar Birnin Kudu Rosi ya ƙarar da siyasarsa. Kuma muna sake faɗa, Ɗashir Madaki Katuka, ko me za a bai mutum a Kyawa, ba shugaban ma'aikata na gama Hausa Ɗahir Madaki Katuka ya fi ƙarfinsa in dai magana ce ta
Watakila kun tsargu kenan an ba da babban makami da ake ganin zai danne shi dan majalisar naku da kuke magana kun zaba.
Ba maganar haka ba ne, magana ce wacce yake Jigawa Santaral da ba APC, ba APC a jihar Jigawa Santaral.
Amma suna ce suna da gwamnati kuma suna da gwamnatin tarayya.
Yau ai wannan gwamnati ta APC kamar tamfal ka ɗauke ta wasan yara ce. Yau ka duba tun da ake shiga bala'i a Najeriya daga shekara 50 zuwa yau, talaka bai taɓa shiga ibtila'i na rayuwa ba. Saboda haka mu muna kira jam'iyyar PDP ita ce jam'iyya wacce yake talaka. Da mun gaya musu Tinubu zuwa ya saya ya biya.
To amma me yasa duk da kiran da kuke ba a zaɓe ku ba, ba gani kamar hakan na haska cewar su al'umma ba su amince da manufofin na jam'iyyar taku ba?
Idan ka duba damun jam'iyyar APC a tsintacciyar mage ce, tare tare ce gidan haya ce. Saboda haka ita Najeriya da jihar Jigawa, ka sani talaka shi ya zo ya ci taliya ta yau ga taliya nan ya harihe wahalar shekara 4. Saboda haka muna magana da ɗan Jigawa ko ɗan ina ne kai ka tabbata Sule Lamido shi ne wakili a gurin ɗan Najeriya. Duk Najeriya ba ɗan siyasa gogegge mai ilhama irin wanda suke so ɗan jihar Jigawa ɗan Najeriya ya ga cikin jin daɗi. Kuma muna gaya mutane wannan wakili Ɗahir Madaki Katuka na Dutse da Kyawa, duk wani mukami da za a bayar ba labarin APC a Jigawa Santaral ko a Dutse da Kyawa. APC ta riga da ta halaka a Najeriya, saboda yau ga talaka ya higa masifa mara iyaka. Yanzu ka duba mutane sun koma tafiya a jaki da tafiya a ƙasa.
Kaji na Maliya mai nama Galadimawa kenan daga jam'iyyar PDP.
Ina ganin tun daga jam'iyyar PDP muke mu leƙa jam'iyya mai mulki ta APC domin ɗaukar kalaman Nura Sarki da Khalidu Sara, wanda ya zo yake aika wani saƙo a siyasance ga wasu daga cikin shugabanni, musamman ma zauren majalisar dokoki ta jihar Jigawa.
Wannan tafiya ta jihar Jigawa a yanzu ta mai girma sabon gwamna ne Dr. Umar Namadi Dan Modi. Saboda haka ɓangaren sifika ma gonarsa ce, a bashi dama ya fitar da wanda ransa yake so domin ya gudanar da gwamnati ya ja akalar jihar Jigawa successful cikin nutsuwa cikin kwanciyar Ha, wannan maganar ina nuna maka a ba mai girma gwamna dama, ya ba ɗan majalisun dama ko da bisa dokar da cancanta ta faɗa, amma ni a mahangata ta hankali ta nutsuwa domin so muke yi gwamnatin jihar Jigawa ta tafi successful.
Wai ba ya majalisu zaɓa ba?
Duba ga irin abubuwan da ake yi na yanzu wanda mai girma gwamna ya fito da shi, zai yi gwamnati, zai yi siyasa, zai yi dimokuraɗiyya, zai ba wa talaka yancinsa, zai ba wa talaka damarsa, zai ba wa ɗan jihar Jigawa damarsa, zai taimaki 'yan siyasa, zai taimaki 'yan jam'iyya.
To me ya haɗa su? Me ya haɗa su? Kowa da nashi ɓangare.
A'a, abin da nake magana shine ai in aka ce jiya an ce jiya ba yau ba. Abin da nake nufi a nan shine wannan tafiya, wannan akala, wannan tukin, wannan sikiyarin na direba ne. Ka taba jin mai zaman banza ya ce ga inda za a juya sikiyari? Ba direba ne zai ga ya cancanta ya kudu ya kudu da mota ba, ya ce ya cancanta ya arewa arewa da mota, ya ga ya cancanta ya gabar ya gabar da mota.
Amma me kuke zargi? Me kuke zargi?
Abin da nake magana shine mutanen da suke so su shigarwa mai girma gwamna hanci da kudindine su fita. Mutanen da suke so su yi markaranta su dakata. Mutanen da suke son su hana yi ruwa gudu akan fitar da sifika. Ba za ku zo a yi jiya da ku yau ku zo ku ce za ku Ba maganar zargi ba ne, duka alamomi sun fita.
Amma zargi kuke har yanzu ba ku da tabbacin me yake
Muna jin dukun-dukunin da ake yi a ƙasa underground movement. Mu kuma mun ce wallahi tallahi sai mai girma gwamna, sabon gwamna Dan Modi yayi abin da yake ya ga dama.
Amma ba speaker su suke da damar a matsayinsu na wakilai na 'yan majalisu na al'umma ba su zaɓi
Ana gaya ma Nura, ana gaya ma Nura, inda baki ya karkata nan yawu zai zuba. Abin da muke magana a nan shine a bawa mai girma gamna damarsa, a bashi lokacinsa, a saurare shi ya faɗi abin da ya cancanta domin yadda za a juya jajiga.
To amma ba huruminsa ba ne zaɓa, ba huruminsa ba ne zaɓa.
Kai dakata Nura da Allah. In ana maganar gwamna ai ba a maganar wani mutum. Wani ɗan gege ba zai zo wata magana ba. In ana maganar gwamna ana maganar lamba ɗaya. In ana maganar gwamna ana maganar Direban da zai tuka mota a kai ta ko kudu ko arewa ko gabar ko yamma. Saboda haka maganar da muke yi, masu riga da karan nan, masu riga da stati, wannan kartagai na siyasa, wa'annan wayanda suke ganin su sun ci jiya za a ce da su, mu abin da muke buƙata a birnin Dutse a jihar Jigawa, sabon gwamna kamar yadda muke da sabon sarki, ko muna son a yi sabon sibika kalkal saboda a samu sabuwar gwamnati a gudanar da mulki successful.
Nura Babba na Khalidu Sara kenan daga jam'iyyar APC. Nura, kasan kalamansa na zuwa ne lokacin da shi ma Yakubu Abbawaza Tushiya ke neman bin sawun dawa.
Kamar yadda mutane suka sani, kowa ya san wane ne Malam Umar Namadi. Na farko, baya kyamatar mutane. Na biyu, kowa nashi ne. Na uku, experience ɗinsa ya kai ya zama gwamna, wanda a iya daga lokacin da aka yi rantsuwan nan zuwa yanzu, wallahi ka san babu gurin da APC ta ga tashin hankali kamar Dutse Emirate, APC ta ga tashin hankali kamar a Birnin Kudu Local Gama, amma yau bakinsu da bakinsu yan PDP suke yaba wannan gwamna. Domin me? Sun ce wannan gwamnan adalci zai yi, sun ce wannan gwamnan tun ana tunanin cewa zai iya nuna bangaranci, ya zo kuma ya fice.
Amma fa suna cewar fa ana tsammani kawai yanzu har an ji wasu jihohin sun fara aiki, ko an ji shiru gaba ɗaya
Jihar Jigawa ma za ta fara aiki. Kuma gargaɗi nake so zan yi wa wasu mutane waɗanda suke bi suna lafewa, suna ƙoƙari he sun ci dunduniyar gwamnatin jihar Jigawa. Wallahi duk haƙurin Malam Umar Namadi, idan malam zai yi haƙuri to mu ba za mu yi haƙuri ba. Saboda haka sabon gwamna ne kuma sabon sifika.
Zarge kuke kenan?
Idan ba haka ba, ba magana zargi. Jam'iyyar APC a jihar Jigawa dai mun ce sabon gwamna ne, sabon sifika.
A shine ce akwai zargi kenan. Akwai zargi kenan.
Waɗansu suna nan su suna ganin sun isa, wallahi mun ce ba su isa ba. Su suna ganin za su yi amfani da kuɗi, wallahi mun ce ba su isa ba. Sakamakon saboda jam'iyyar APC Allah ya taimake mu mun kafa gwamnatin nan lafiya, kuma Malam Umar Namadi an yi rantsuwa lafiya, kuma sifikan nan da yardar Allah muna gargaɗar ku, ba ma so mu fara faɗar sunayen mutane. Dole a bar mai girma gwamna ya yi ra'ayinsa.
Ai ba ku faɗa abin da kuke zargi ba ko zai faru.
Maganar da ake, su mutanen 'yan majalisun nan mu muka zaɓe su, saboda haka ba wanda muke jin tsoro wanda zai zo ya ci dunduniya. Wallahi abin da mai girma gwamnan jihar Jigawa yake so he muke so.
Amma kamar ya su da suke 'yan majalisu da ake ganin suke da tsari da kuma damar abin da suke gani ya shafe su.
To dan suna da tsari a ƙarƙashin gwamnati suke. Saboda haka
Amma ba ɓangaren su ne, kowa yana da damar.
Jam'iyyar APC kowa ya sani idan ba mantawa suka yi ba. Da Senate President na farko dole ya haƙuri ya sako ya bar wani. Sifika na tarayya wani ya fara kuma dole ya haƙuri ya bar wani aka naɗa. Saboda haka a matakin sifika a jihar Jigawa wani ya fara kuma wani ya zo ya ƙarasa, kuma baka isa, muna tabbatar maka kada kai asarar kuɗinka idan
Amma sa aka yi maka zai tabbata ne ko kuwa hasashe
ka ake ma ka yi haƙuri. Idan ba haka ba, wallahi idan Malam Umar Namadi ya ce gabar, wani ya zo ya ce zai yamma, wallahi sai mun sa kafar wando ɗaya da shi. Saboda haka tun da Allah ya taimake ku, kujerunku na 'yan majalisu kun samu, to ku yi haƙuri a zauna a yi biyayya kamar yadda wanda aka sauke a wancan kara ya zauna ya yi biyayya. Ku zauna ku yi biyayya, amma a jihar Jigawa dai sabon gwamna za a yi kuma sabon sifika za a yi.
Yakubu Abba Waza kenan, guda daga cikin masu kare manufofin APC daga karamar hukumar Birnin Kudu.
To Nura, kafin mu sallama za mu miƙa saƙon taya murna ga ango da amarya, wato Honorable Tasiu Ishak Soja Galamawa, bisa shiga daga ciki da yayi a yau ɗin nan. Muna addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya.
Allahumma amin.
To Nura, da haka zan barka da masu sauraro.
Masu sauraro, a madadin Basiru Ibrahim Garuda muka kasance da shi da tallafawar abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shaju da Sani Shafi'u Katanga, Nura Garba sunana nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya.